بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu tashi babi na 20, kuma yau shine darasi na 43 a cikin wannan littafi na Matnur Risala. Wannan babin na 20 zai yi magana ne akan abubuwa guda huɗu zuwa biyar, wanda dukkaninsu suna da alaƙa da mutumin da alamun mutuwa suka bayyana gare shi ko kuma ya rasu, irin abubuwan da za a yi masa kafin zuwa sallah. Malam ya ce, babu ma yuf'alu bil muhtabari, babin da yake bayanin abin da za a yi wa wanda izo mutuwa, shine al-muhtadar. Akwai wanda shi yanayin rashin lafiyarsa shi ya san abin da yake ji, amma wanda suke kusa da shi za su fahimci cewa lallai kamar lokaci ya yi, shi ne ake cewa da shi ihtidar. Wani sai dai a yi masa, wani kuma lokacin mutuwar tasa ta zo kuma ina ji a jikinsa. Saboda haka da kansa wani zai iya faɗa ya ce ai mun kaza, ai mun kaza, amma ba kowa ne yake samun wannan damar ba. Amma akwai da yawa daga cikin mutanen da a cikin magabata, cikin tabi'ai da almajiransu, wanda suna gane lokacin mutuwarsu yayi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya nuna masa cewa lokacin komawarsa gare shi yayi. Yayi abubuwa wanda suke gwada haka. Lokacin da rashin lafiyarsa ya yi tsanani, Nana Fadima ta yi kuka, tana nuna tana cikin damuwa, kuma tana nuna cewa mahaifinta shi ma ina cikin damuwa. Ya ce, mahaifinki dai damuwa da ka yau ta ƙare. Shi damuwa da bata fice karantar da mutane su shirya su zama mutanen kirki da irin dai wahalalu da ake samu wajen karantar da mutane addini. Ya ce in dai wannan ne ya ƙare, in sai dai kuma ɗaukar lada. Sannan lokacin da aka saukar da idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, ita ma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa lokaci yayi. Abu na uku, yana kwance rashin lafiyar da bai tashi ba, an turo masa mala'ika ya ba shi zaɓi, ko dai a bakka kenan ya warke ya ci gaba da zama, ko kuma ya koma ga Allah. Nana Aisha ta ce tana ji Annabi yana cewa ya zaɓi ya koma ga Allah. Sai ta fahimci cewar bai zaɓi ya ci gaba da zama a wannan duniyar ba. To wannan babin zai yi magana ne akan alamu dan an gansu, to ga kuma abin da ya kamata a yi wa wanda aka ga wannan alamun a tattare da shi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wa fi ghuslil mayyit, zai bayanin yadda ake wankan gawa idan mutum ya mutu. Shi wanda ya mutu shi ake cewa da shi mayyit, ana cewa da shi kuma almait. Wa kafanihi, da yadda ake yin likafani, a sa mutum likafani, wani kala ne ake yi, kuma guda nawa ake yi, ya ake tsara su. Wa tahnithihi, da sanya wa mamaci turare.
Da shi kansa likafanin da za a sa mamaci, wa hamlihi, da kuma yadda ake ɗaukan gawa in an sa ta a cikin makara ko an sa ta a cikin gado. Mu muna yin amfani da makara, akwai wanda suke amfani da kamar gado ne mai kafafuwa na ƙarfe. To yadda ake.